Rabbi shrah li sadri wa yassir li min lisani yafqahu qawli. Thumma amma ba'du. ‘Yan uwa da suke biye da mu kusa da nesa, assalamu alaikum wa rahmatullah. Bayan sallama kuma muna ƙara jaddada godiya ga Allah mai baiwa da ya sake haɗa mu a wannan safiya ta Talata, wato 28 ga watan Rabi'ul Awwal shekara 1446, daidai da 1 ga watan Oktoba miladiya 2024. Allah ya haɗa mu a wannan farfajiya ta wannan babban masallaci, masallacin na Hafsa da ke wannan anguwa Hayin Buba a wannan birni na Gusau, don ci gaba da karatun tarihin magabata, musamman abin da ya shahi sahabban Annabi Rahama alaihi salatu wassalam. Allah tabaraka wa ta'ala, wa'annan jerin ayyuka da muke gabatarwa, Allah tabaraka wa ta'ala ka karɓe su, ka nuna mana ladarsu a cikin mizanin ayyukanmu. Kuma wannan marubuci da muke bin littafin shi, Allah tabaraka wa ta'ala ka bashi ladar da ake ba marubuta. Darussan da ke ciki, Allah ka ba mu ikon ɗaukar su da yin aiki da su. ‘Yan uwa bayan Allah, darasin da ya gabata kusan ci gaba muka yi dangane da abin da ya shafi tarihin sahabi Abdullahi ibn Mas'udin. Mun ji irin yadda wannan sahabi Allah tabaraka wa ta'ala ya albarkaci rayuwa ta tare da irin waɓɓasa da ƙwazo wajen ɗaukar wannan addini da tallata shi da kuma bunƙasa shi, musamman Alƙur'ani mai girma. Ya samu shaida daga fiyayyen halitta, lalle shi wannan bawan Allah Abdullahi ibn Mas'ud kwazon shi na karɓar Alƙur'ani da karanta shi abu ne wanda an tabbatacce tun lokacin Annabi Rahama alaihi salatu wassalam. Sai muka ji irin yadda ya ƙara tabbatar da abin a lokacin Umar ɗan Khattab yana khalifa. To shine malam yake gaya mana a wannan darasi, a wannan faifai, cewa lam yakun Abdullahi ibn Mas'ud qari'an aliman abidan zahidan fa hasba. Yace duk abin da ka ji mun faɗa ma na zama Abdullahi ibn Mas'ud makarancin Alkur'ani, masani mai yawan ibada, haɗi da gudun duniya, to ba wannan ɗaya ya tsaya ba fa, don wannan duk yana zama matsayin malanta ne. Ce an ga malami mai karatu, mai ilimi, mai tsoron Allah, duk wannan gidan malanta yake. Ya ce to Abdullahi dan Mas'ud bai tsaya kawai harkan malanta ba, wa innama kana ma'a zalika qawiyan haziman mujahidan miqdaman iza jaddal jiddu. Yace in tsanani yayi tsanani kuma, Abdullahi dan Mas'ud yana cikin ƙarfafan da suka ƙarfafi zukatansu da taimakon addini, wanda suke haziman, shi mutum ne mai himma, in ya faɗi shi kenan, in ya tsaya shi kenan, mujahidan, kuma yana daga cikin sojojin musulunci, balma miqdaman, ‘yan gaba-gaba sojojin kundumbala, iza jaddal jiddu, in tsanani yayi tsanani, lokacin da sojoji suke gudu, to Abdullahi su ne ‘yan kan gaba. Kaga ashe ba malanta ba da aka yi. Amma fa hasbuhu annahu awwal muslimin ala zahril ardi jahara bil qur'ani ba'da rasulillahi sallallahu alaihi wasallam. Ya ishe ka kasan matsayin Abdullahi dan Mas'udu a wannan mataki na sojan kundumbala a addini, cewa in shi ɗaya yayi ya ise shi a tarihin musulunci a ce ga gwarzon musulmi. Menene wannan? Ya ce fitowa a cikin Ƙuraishawa sadda suke gaba da Ƙur'ani, in ka cire manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ko, ya ce babu wani na biyu da ya zo ya karanta Alƙur'ani jaharan a hili ana ji a cikin maƙiya sai Abdullahi dan Mas'udu, shi ɗaya iya haka.
Kaga yanzu shi an lamba biyu kenan, maƙiya Allah. Amma dai bari ka ji yadda aka yi. Yace faqad ijtama a yawman ashabu rasulillahi sallallahu alaihi wasallam fi Makka. Wata rana sahabban manzon Allah alaihi salatu wassalam a birnin Makka sun haɗu ana tattaunawa. A wannan yanayi wa kanu qillatan, suna ‘yan kaɗan, mustal'afina kuma masu rauni, ko sallah a cikin gida ake yi ɓoye, balle a hito hili a tallata addinin musulunci. Sahabbai suna cikin wannan yanayi a garin Makka. Ana zaune ana tattaunawa, faƙalu, cikin tattaunawar zancen sai aka ce wallahi ma sami'at quraishun hazal qur'ana yujharu laha bihi qaddu. Yace jama'a ho muna da rauni. Aka ce i mun san muna da rauni. Yace to amma raunin namu yayi yawa. Me yasa kace raunin mu yayi yawa? Yace tun sadda muke harkar ga ta Qur'ani, ka kalla fa ka gani, mun kasa hita mu karanta Qur'anin ga cikin jama'a su ma ji saƙon Allah. Ai iyakar rauni ya kai rauni. Faman rajulun yusmi'uhum iyahu, cikin mu yanzu wane ne za a samu ɗan kundin balar da zai iya tahiya ya karanta littafin Allah cikin jama'a? Wane ne zai yi mana haka? Mun karɓi littafin Allah, mun yi imani da shi, kuma mun yadda Annabi Muhammad manzon Allah ne sallallahu alaihi wasallam, amma har yanzu mun kasa hita da wannan Qur'ani mu karanta shi don ajiya saboda tsoro. To jama'a, lokaci yayi mu samu wani cikinmu wanda zai yi haka. Ka ko san yin haka a wannan yanayi ba ƙaramin tashin hankali ba ne. Sai me? Sai ƙawiyu mujahidun muqdamun, sai wanda yake gwarzo ɗan ƙundun bala, shi ɗaya zai iya haka. Ana ciki gaba da wannan tattaunawa, nan take sahabinmu Abdullahi ɗan Mas'ud, faƙala Abdullahi ibn Mas'ud anna usmi'uhum iyahu. Yace wannan shi ake nema? Ce i shi muke nema mana, ai shine da'awar, ajiyar da su littafin Allah, a karanta musu shi. Yace in dai wannan ne babu matsala, ni zan je in karanta musu littafin Allah, ko suna so ko ba su so. Da sauran sahabban da ke wurin suka ga Abdullahi dan Mas'ud ya ce zai yi haka, ba wai kushe mashi suka yi ba, amma sun san haɗarin da a cikin yin hakan a wannan zamanin. Faƙalu, sai suka ce inna nakhashahum alaika. Ce Abdullahi dan Mas'ud, ba kai muke so kai wannan abun ba. Yace saboda me? Suka ce muna jin tsoron Qurayshawa, in kai haka abin da zai biyo baya. Innama nuridu rajulan lahu ashira, cikinmu da abin da muke nuhi wanda adda dangi cikinsu shi muka nufi, shi zai iya yin haka, duk damuwarsu duk bakin cikinsu, tahmihi wa tamna'uhu minhum, sai ya zan dangi ne da a cikinsu ba za su bari a cutar da shi ba. Iza aradu hu bi sharri, in sai niyyar cutar da shi, to dama cikinsu ‘yan uwa ne, ‘yan uwan uba ne, ‘yan uwan uwa tai, duk su ne. Ko an ji ana karatun ƙur'anin ya ɓata masu rai, ko da za su zaburowa su ji ɗan uwansu. Kaji da'awa, shi yasa hake ganin da'awa tana da wani salo tun a zamanin Annabi Rahama alaihi salatu wassalam har zamaninmu, waɗanda suka fahimci da'awa da kyau to sukan so ‘ya'yan manyan mutane su shigo cikin harakar fiye da sauran mutane saboda irin muhimmancinsu. Ba da haka Turawa suka ci mu da yaƙi ba?
Idan suna so sai su ɗauki 'ya'yan manyan mutane, sai su je ƙasashensu su ba su tarbiyya irin tasu ta lalaci. Saboda mi targeting suke yi? Ɗan sarki na wata rana shi zai zama sarki. In aka birkice mai ƙwaƙwalwa ya dawo ya zama sarkin garinku, an gama da ku ko ba a gama da ku ba? In aka birkice mai ƙwaƙwalwa ya dawo ya zama kaza a ƙasarku, ƙasar ta shiga matsala ko ba ta shiga matsala ba? Wannan shi asalin da masu da'awa ya kamata su ɗauka. Shi asalin da masu da'awa ya kamata su ɗauka. In suka zo ga ƙasa sai su ɗauki ɗiyan sarakuna, su ɗauki ɗiyan manyan mutane. To Saudiya na san lokacin da take bin wannan salo, idan suka zo daura suna ɗaukar ɗalibai zuwa Madina. Amma matsalar da ake samu, ‘ya'yan manya, ‘ya'yan manyan sarakunan ƙasar nan na musulmi da ‘ya'yan manyan mutane, idan aka ce masu yanzu an ba su admission a Saudiya a birnin Madina, sai kaga yaro yana kuka, uwa ta na kuka, saboda me? Ba a so ne, ba a ƙauna ta. Ya an kai wani Ingila, an kai wani Amerika, an kai wani Rasha, za a ɗauka ɗanta a kai Madina. Jama'a, ka ji wata matsala kuma. Wallahi wannan matsala ita muka ci karo da ita. Na san tun a zamanin ko 19 nawa ne, daura ta farko da Larabawa aka turo su daga jami'ar Madina su yi ta a birnin Sokoto, sun taho da wannan tsari. Ɗaliban da suka ci jarabawa daban, amma suna so a ba su ɗiyan manyan mutane su ba su admission, amma abin da bai samu ba kenan a birnin Sokoto a wannan shekara, ni shahidi nake. Saboda me? Kowane ɗan babban mutum jin yake yan an kai shi Madina, an kai shi wata kurkuku, an kai shi kaza, an kai shi inda ba ya da wali. Ya yi son a kai shi Rasha, ya yi son a kai shi Amerika, ya yi son a kai shi Faransa. Saboda me? Ya yi rayuwa irin ta duniyanci. Allah Tabaraka wa ta'ala ya sa mu gyara. Wato matsalolin duk suna da yawa. Idan ka ɗinke ne sai ka gana ya samu baraka. Amma yanzu da Allah ta'ala ya sa mun samu wannan dama, ‘ya'yan sarakunan nan, ‘ya'yan manyan mutanen nan suka zamo su ne aka ba irin wannan training da kuka ga su irin Sheikh Jafar Mahmud Adam suna a kai, da ba mu gama lafiya ba, da an samu sauƙi. Amma ba sa so, ba sa ƙauna, illa man rahimahullahu. Allah Tabaraka wa ta'ala ka sa mu gane. To haka salon yake. Tun da'awa ta farko haka take kallo cikinmu, a samu ɗan dangi wanda shi zai iya zuwa ya kai da'awa inda ni ban iya kaiwa. Yanzu idan muna da ɗan ɗan sarkin garin nan, zai iya zuwa ya kai da'awa inda ban iya kaiwa. Tasiri ne zai hinawa. Allah ya sa mu gane. To haka ta faru a lokacin, suka ce mu muna son ɗan dangi ne, shi ɗaya zai iya haka a zauna lahiya a birnin Makka, amma ba kai ba Abdullahi, ba ka da wannan gata. Saboda mun san haɗarin da a ciki, mun san tashin hankalin da a ciki. Wa ƙala, sai ce da'uni, ni kaina na san haɗarin, ba wai ɓoye yake gare ni ba, amma na zaɓi in sa kaina haɗarin ne. Saboda me? Hazmuhu wa quwwatuhu wa jihaduhu wa miqdamu. Yace na yadda, ai ba ban san hadarin ba ne. Da'uni fa inna Allaha sayamna'uni wa yahmini. Dan dangin da kuke nihi dangi ne su kare shi ko? Yace to ni ina da Allah, Allah ne zai kare ni, Allah ne zai bani kariya. A bar ni in tafi. Thumma gada ilal masjidi, safiya na yi daidai lokacin da Ƙuraishawa maƙiya Allah masu bautar gumaka suke zuwa Ƙaba su zamna, manya-manyan su da ƙananan su. Sai Abdullahi ɗan Mas'ud ya yi sabko wurin, hatta ata makama Ibrahim fi dhuha, da hantsi bai zame ba sai da ya zo makama Ibrahim. Ƙuraishawan nan sun taru, waɗanda ba su ƙamnar Ƙur'ani, ba su ƙaunar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. A duk duniya ba abin gabarsa irin Ƙur'ani da manzon Allah. Wa Quraishun julusun, suna zazzaune haulal Ka'aba, gehen Ka'aba. Fa waqafa inda maqam, ya tsaya a maqam Ibrahim. Ka san kar ku manta a lokacin na gaya muku musulmin ma da nan musulunta ɓoye suke, ba bayyanawa suka yi ba, ba a san su ba.
Don haka don an ga Abdullahi dan Mas'udu a Ka'aba sai a ɗauka jahiliya ce ya zo yi, don ɓoye suke ba su bayyanar da musuluncin ba, musuluncin ba ya bayyanuwa wa mutum nan. Abdullahi ya zo ya tsaya makam, sai aka je ya fara karatu bismillahir rahmanir rahim, rafi'an biha sautahu, kuma ya ɗaga sauti yadda duk wanda ke wurin naji. So abin da suka ɗauka bautar gumki, ibadar sallar gumki ce ya zo yi. Sai fara ar-rahman allama al-qur'an khalaqal insana allamahu al-bayan wa madha yaqra'uha, ya ci gaba yana karanta ta ash-shamsu wal qamaru bi husban, ya ci gaba yana tai. Ko da ya kai fa bi ayyi ala'i rabbikuma tukadhibani, sai hankalinsa ya dawo, ashe ba bautar gumki ta yi kai. Sai hankalinsa ya dawo. Fata'ammalatu quraishun, sai quraishawa suka lura ashe wani abu ne sabo ya zo da shi. Ma za kala ibnu ummi abdin, sai kowa ta kai ku tsaya mu ji mina nashin wancan ibnu abdin yake karantawa. Sai ka gano lalle qur'anin gane da annabi ya zo da shi sallallahu alaihi wasallam shine yake karanta musu a wannan wuri nasu mai daraja. Ko ba haka suke cewa ba? Shikenan sai magana ta canza. Tabballahu innahu yatalu ba'd ma jaa bihi Muhammad. Ashe ba mu gane ba, tun ɗazu ba bautar gumki ya zo ba, abin da yake karantawa abin nan ne da annabi Muhammad ya zo da shi. Wa qamu ilaihi, sai aka yi mashi ca, waja'alu yadribuna wajhahu, duka kawai kake ji, huska duk inda aka samu duka. Wa huwa yaqra'u, shi ko bai fasa karantawa ba fa, la haula wala quwwata illa billah, bai fasa karatun ba. Hatta balaga minha ma sha Allahu an yabluga, sai da ya kai inda Allah ya so ya kai da karatun. Amma fa ko da ya bar wurin, sun man sarrafa ila ashabihi, ya koma ga sahabbai ne, abokannai ne, waddamu yasilu minhu, jini kwarara yake yi ba diga ba ga jiki ne, kwarara yasil, duk inda hakalla jiki ne jini ne yake zo. Saboda me? Ya karanta ayoyin Alkur'ani gaban makiyan Allah. Wayannan su ne sahabban, su ne sahabban annabi. Annabi ya yi gaskiya, ya ce wallahi ba a samun kamar su har duniya ta tashi. Annabi ya yi gaskiya sallallahu alaihi wasallam, ya ce ba a samun kamar su. To yanzu me za ka yi ma Allah ya kai abin da ka yi ma wannan? In ka zo yanzu cikin Gusau ka zauna ka karanta Alkur'ani bakara da na har nasi, kai ka san baka yi komi ba in ana kallon wannan. To me kai? Wallahi ba a cin musu. Ai na gaba yayi gaba, ko ba haka? Shi yasa manzo Allah alaihi salatu wassalam yake cewa inda zaka ba da dutsen Uhud a matsayin dukiyarka ne, ka ɗauka duk kai kyauta, kai sadaka, kai alkhairi, yace irin waɗannan sahabbai nawa ba za ka cimma abin da sun ka baye na mudu ɗaya ba ko rabin mudu. Jama'a, gaskiya ne ko ba gaskiya ba ne? Gaskiya ne. Maganar daidai take, babu zalunci kuma a ciki. Ka kalla har yanzu ne wahalar ake kallo. Yanzu ne mu tashi a masallacin nan muna neman fi sabilillahi, kowa ya san in ya baya ba lada ake samu ba. Mai 200 sai ya daure ya raba biyu ya bada ₦100, mai miliyan 50 ya bada 10,000. Wallahi ₦100 nan ta fi 10,000 mai miliyan 50. Ladan da zai samu da ₦100 ne ta fi mai 10,000 nan tunda miliyan 50 gare shi. Saboda ƙoƙarin mai ₦100 nan jihadi ne, quwwatuhu hazmuhu ya hina wancan, ko bai hishi ba. Rabawa biyu yayi abin da ya mallaka duniya ya bada rabi. Kai kana da miliyan 50, Allah ya baka miliyan 50, ka bada 10,000, ka cimma ₦100 ne wa kai nan? Ai ƙarfin imanin ba ɗaya bane wallahi, ko ɗaya ne wallahi. Shi yasa sahabbai sun yi gaba. Allah ne ya tattara su ya zaɓa mu manzon Allah su a matsayin abokanan hulɗa. Allah tabaraka wa ta'ala ka ƙara lullube su da rahamarka.
Jini rakat, yana zuwa sun haga ko ina jini. Wa qalu lahu hadha allazi khashina alayka. Abdullahi, kaji abin da mun kai ma gudu, mun san ba za su barka ba. Wa qala Abdullahi, yana cikin jini ya mayar da jawabi, ya ce wallahi ina yi muku rantsuwa da Allah, ma kana a'da'ullahi ahwana fi aini minhum al'ana. Wannan raunin da kuka ga sun yi man, wallahi tallahi bai sa har yanzu tsoron sa ya shiga zuciyata ba, balle ma sadda nake ganin su da yanzu sai hi ƙara kaskanta a wurina. Ko yanzu zan iya yi masa abin da na yi masu jiya. In ma kuna so, wa in shi'tum la ugadiyannahum bi misliha gadan, gobe da safe ma zan koma in ƙara karanta musu Alkur'ani. Babu gudu babu ja da bayo. Yace gobe ma da safe idan kuna so zan je in ƙara kai saƙon Allah a cikinsu. Qalu la, suka ce Abdullahi ya isa, hasbuka laqad asma'tahum ma yakrahuna. Ai ko yanzu ka gama mu, ka biya mana buƙata. Allah ya ce a karanta musu Qur'ani ko bai ce ba? Ya ce. To ka karanta musu ko? Ka karanta musu ma yakrahuna, abin da ba su ƙauna, gaban su, tsakiyar su. Alhamdulillah, ka gama mana komai. Kun ji yadda ake jihadin jama'a, haka ake ba da rayuwa, haka suka ba da rayuwa saboda Allah. To yanzu ba ka kalla fa, mu fa addinin nan ba fa ka ba da rayuwa ba, wallahi tallahi billahi alazim wani ɗa ne ma zai hana shi addinin nan, waɗa ɗan da ka tsuguna ka haifa. Allah tabaraka wa ta'ala ce ga yadda nake so a yi kaza, amma in ka kalli ɓacin ranka sai ka fasa, in ka kalli ɓacin ran ɗiyarka sai ka fasa. Uwaye nawa muke haka jama'a cikin wannan rayuwa, ko ba mu cikin wannan rayuwa? Ɓacin rai ɗiyarka da ka haifa fa. Manzon Allah ya zo da Ƙur'ani, a saukan mai da hukunci, a saukan mai da hijabi, amma in ka kalli ɓacin ran ɗiyarka da uwarta, yanzu haka za ta hita da hijabin nan biki kiki, sai ka ce babu komi, ai zamani na. Wanne ne wacce ma zamani na? Wallahi za ka faɗa ma Allah. Jama'a, ko ba za mu faɗa ma Allah ba? Sai mun faɗa ma Allah. Ɓacin ran ɗiya, ɓacin ran mata ya sa ka yi baram-baram da Allah, kuma har ka zo kana tinƙaho kai masoyin Allah ne, kai masoyin manzon Allah ne. Akwai gyara jama'a ko babu gyara? Ɓacin ran ɗa, to ina ta ga na gaba, ina ta ga mai gida? Shi ɓacin ran mai gida musamman na siyasa ya sa a yi baram-baram da Allah, wannan ai ga hili yake. Jama'a, ko ba ga hili yake ba? Allah ya ce ba ni so, mai gidan siyasa ya ce je ka yi, mutum ka ga yana rawar jiki sai ya yi. Ya ɓata da Allah saboda mai gida ne na siyasa. Wannan abu ne common ake cewa, in ji Turawa. To su ba haka suke ba wallahi. Ash Abdullahi bin Mas'udin ila zamani khilafati Uthmana. Allah ya ja rayuwar wannan sahabi, ya yi rayuwa da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, ya yi rayuwa da khalifa Abubakar Siddiq, ya yi rayuwa da Umar Al-Faruq, kai sai da Allah ya ja rayuwa ta har lokacin khalifa Uthman ibn Affan, Allah ya kare yarda da shi. Falamma marida maradal mauti, lokacin da Abdullahi dan Mas'ud ya kamu da rashin lafiya, kuma rashin lahiyar bankwana, ja'ahu Uthman, khalifa Usman ya zo aidan, ya isko shi kwance ba shi da lafiya don ya gaida shi. Wannan shi ya kamata, ko ba haka ba? Khalifa manzon Allah, sarkin musulmi Usman ibn Affan ya sa kafa takalma ya isko sahabi Abdullahi dan Mas'ud kwance don ya gaida shi, ba shi da lafiya. Sarakunanmu da manyan mutanenmu duk suna da kasawa a cikin irin wannan zumunci. Da wahala ka isko sarki ya sa takalma ne zai na ganin marar lafiya. Da wahala ka isko wani babban mutum ya sa takalma zai na ganin marar lafiya, sai dai in iri ne na suna yan zozo guda, ko ba haka ba ne? Sai in iri ne na. Kai ko makabarta a zo jana'iza, da wahala ga sarki talaka ne ya rasu an zo jana'iza da shi. Wannan duk ba musulunci ba ne. Wani mukami ne khalifa, wani mukami ne in kana kwatanta shi da wanda ya gadi kujerar manzon Allah? Jama'a, akwai wata kujera irin wannan? Wannan kujerar manzon Allah ce Usman yake samanta alaihi salatu wassalam, amma haka yake take ta ya ajiye je ya gaida marar lafiya yana kwance. Da ya same shi yana kwance, faqala lahu Uthman, ya ce ma tashki, Menene damuwarka, Abdullahi, a wannan yanayi? Faɗa mun damuwarka. Kana kwance asibiti ne, sai ga shugaban ƙasa da tawaga ta yi har gadonka. Shugaban ƙasa da kai ne ba protocol ba. Ya zo ya ce, wai menene damuwarka? Wani yana na ya hararo, ko ba haka ba? Abinda zai faɗin ma ya shi sai ya ruɗe, ko ba haka ba? Abdullahi ya kalli shugaban ƙasa ya ce, zunubi. Ya ce, ranka daɗe, ban da damuwa yau irin laihin da nawa Allah. Zunubi kenan. Zunubi, don Allah ku kalli wannan kalma. Ya ce, ban da damuwa yau irin laifin da nika kallon nawa Allah. La haula wala quwwata illa. Ban da damuwa sai zunubi na. Shi ganin ta kare. Bai ce abin hawa kaza ba, bai ce in nisa ko da na kwanta rashin lafiya garin kai daɗe babu abinci gida ka, duk wannan ba damuwa ba ce. Ya ce, wallahi laihin da nawa Allah shi an damuwa ta, ranka daɗe. Kala sarkin musulmi ya ce, fa ma tashtahi, to yanzu mi kake shawa a wannan duniya? Mun ji babu damuwa. Qala rahmata rabbi, ya ce ba abin da nake shawa in ba rahamar Ubangiji na. Jinkai Allah na ya ga dama ya yi jinkai na, don in bai yi jinkai na ba na san na halaka. Jama'a, ina fata a kalli rayuwar nan da kyau saboda Allah. Wannan fa shi a hakikanin addini, shi a hakikanin musulunci. Yanzu don Allah ba tare da ku muke ba a rayuwar wannan bawan Allah? Ai yana jin tare da ku muke ko? Amma ku kalli yanzu mun zo gabar da zunubi ne shi addamuwa ta yau. Zunubi ne addamuwa ta yi, kuma haka abin yake. Ta yau muna wata rayuwa fa. In na ce ma rayuwa mai haɗari, kai kan ka dole ka yadda. Su ba su koyi amfani da waɗannan wayoyin ba, kuma kai ka san matsalar wannan waya kawai. Ita kaɗai ka san matsalarta. Ba su koyi rayuwa da wannan tsiraici da muke fama da shi ba, ko sun yi? Amma ce zunubi laifi na ya Allah. Allah, zunubi na. Yanzu don Allah bai kamata wannan ya zan darasi babba mai girma gare mu ba? Nikan ƙara maimaitawa. Wallahi al'ummanmu suna buƙatar a saita su, a gwada musu yadda ake alaƙa da Allah. Alaƙa da Ubangiji haka yake son ta, bainal khawfi war raja'i, haka Allah yake so. Duk abin da ka yi ma Allah, kar ka yadda ka ɗauka yanzu kai ka gama lafiya. Wallahi ba haka ba ne, bainal khawfi war raja, haka Allah yake son rayuwa. Yanzu kaga yadda aka gina mutane. In dai ka ce kana son wani, je ka yi duk abin da ka ga dama. Yanzu don Allah ba aza mutum ga halaka ba. Allah ya shirya mu. Ko shekaran jiya na kalli limamin Abuja Makari yana wani bayani yana da muhimmanci. Ya ce al'umma ya kamata mu lura. Duk mutumin da zai ce ma wani ɗan aljanna ne, ya ce ya halaka shi a wannan duniya da muke ciki yanzu. Ya ce manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ɗaya zai ce ma wani ɗan aljanna ne, wanda aka ce ma ɗan aljannar ya zama bai rafa shi ba bayan an ce mai ɗan aljanna ne, ya zama aiki ne ya ƙaru. Ya ce manzon Allah da ya haka nan. Saboda mi? Ya ce saboda shi manzon Allah da umarni da wahayi yake faɗin wani ɗan aljanna ne. Ya ce amma yanzu duk wanda ka ce ma ɗan aljanna ne, kashe shi ka yi. To yanzu jama'a, muna cikin wannan yanayi ko ba mu ciki? Muna ciki. Lalacewar mu ta kai mu ƙara lalata al'umma. Ina kallo fa, in na faɗi suna ba laifi ba ne saboda abin ya hihita. Wani makusanci yake kallon Murja Kumiya, ina ganin duk kusan wanda a masallacin ga ya san Murja Kumiya ko yana jin sunanta, da fitsararta da baɗalarta da irin ciwon kan da ta sa 'yan Hizba, musamman shugabansu a Sheikh Aminu Daurawa Kano, Jama'a, haka ne ko ba haka ba ne? Amma ina kallon wani makusanci, wani waliyin da yake ganin makusanci ne, yake cewa Murja Kunya, ke gama lafiya, ba sai ke tuba ba, tunda dai kina da soyayya. Yace ba sai ke tuba ba. Sayyida ma ya ambace ta, kenan tana daga cikin mata shugabanni a cikin aljanna. Jama'a, wanda bai gani ba ya gani. Yace sayyida, ba sai ke tuba ba, ci gaba da abin da kike yi kenan ko, tunda dai kina da soyayya an gama lafiya, sayyida ki, an ba ta sayyida. Yanzu don girman Allah, waɗanda suke kan wannan turba, turba ce ta inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Wallahi dai duk wanda ke son gaskiya ya san wannan ba gaskiya ba ne, halakarwa ce. Kuma yanzu ai kuna kallo a titunanku, ko titin kowane gari, ba ita ce take bayyana ba, ‘yan mata da ‘yan banawa, in kuna gane yare na, ko ba haka ba? Ana cewa haka na aiko, ‘yan mata da samari suna cashewa. In nace haka na yi ƙarya saboda Allah? Saboda me? Saboda an ce tunda akan soyayya suke yi, komi suka yi ba sun gama lafiya, shi yasa suke yin haka. Amma kalli yanzu wannan sahabin manzon Allah da irin gwagwarmayar da yi, yanzu an zo gaba yana cewa wallahi ba tashin hankali na irin zunubi na. Allah ya sa ana gane karatun nan da kyau. Allah ya sa muna gane. Jama'a, wannan ko fatawa a musulunci, in ana son a idi saƙon musulunci daidai, har fatawa sai ka kalli wane ne ya tambaye ka, sai ka bashi amsa daidai da shi, saboda kullun saita mutum ake so a yi. Yanzu mu ɗauko in baku misali, kila zai hidda abin ƙarara. Da azumi, mutum yana da mata, yana da azumi. Kun san dai kiss, ko ba haka ba? Sumbunta, haɗa baki da mata ba, yanzu ba an san wannan ba? Idan wani ya zo ya tambaye ka ce ina da azumi, ina iya sumbuntar matata, wallahi kai in ka kalle shi bai kamata ka bashi fatawa ka ce ana yi ba. Ko ya kamata? Bai kamata ka bashi fatawar ana yi ba, saboda yanayi ne. Dukkaninmu mafi yawan mushahidai muke. Irin auren gada ake yi ma yara dab da azumi ko ma cikin azumi, mun sha ji, mun sha jin labarin, sai ka isko yana alaka ta irin mace da namiji, saboda me? Shi sabon ango ne, ita sabuwar amarya ce, amma kuma da rana a cikin azumi suna irin wannan alaka. To yanzu irin wannan za ka ba fatawa cewa ana kiss ɗin mace da azumi? Amma in wani ya zo ya tambaye ka, sai ka ce mai wannan ba matsala ba ce, ba ya kara azumi. Saboda mi? Shi yanayi ne ya ba da dama a bashi irin wannan fatawa. Jama'a, Allah ya sa muna gane haka. Saboda mi? Sai ta jama'a ake so a yi bisa ga abin da zai kai su zuwa ga alaƙar su da Ubangiji ta yi kyau, ba abin da zai ruguza su ba. Allah ya gafarta mana. Akwai wani ɗan uwa, Allah ya saka mashi da alkhairi, ƙoƙarin ya fayyace wata damuwa ta shirka da al'umma suka fada ciki, sai fitar da wata fatawa. Ita kuma wannan fatawar, in aka kalle ta yadda aka fidda ita, tana da illa, tana da illa. Shi sa duk abin da za ka faɗi sai ka yi tunanin yaya wannan abin zai kasance, menene aƙibar shi. Allah ya saka mishi da alkhairi da manufar shi mai kyau, amma manufar saƙon yana da tashi illa. Yanzu bari in baku misali. A ƙasar nan muna kukan babbar matsala. In ka cire matsalar insecurity ɗin nan, babbar matsalar mu a gungunmu na musulmi wace matsala ce jama'a? Shaye-shaye, ko ba ita ce ba? Shaye-shaye, kayan maye, wanda bayanai suna gwada kayan maye sun mamaye wajenmu da cikin gidan muhammatan aure. Jama'a, haka ne ko ba haka ba ne? To wane ne bai san illar shaye-shaye ba? Wane ne bai santa ba? Illar shaye-shaye kowa ya santa. Shaye-shaye yana iya sa mutum ya yi zina da mahaifiya ta. Shaye-shaye tana iya sa mutum ya bar addini ya yi ridda. Jama'a, ko ba ya sawa?
Komi shaye-shaye na iya sawa. To kaga ashe kwaddi bi ƙasanmu yanzu ya san buƙatar ta me a tsoratar, a tsawatar da mutane, a gwada musu haɗarin shaye-shaye da irin yadda musulunci ya tsaurara ga shaye-shaye. Wannan shi muke buƙata jama'a, ko ba shi ba ne? Duk akasin haka yana iya haifar da illa. Duk abin da zai sa a sassabta ma mai shaye-shaye a ƙasarmu yanzu ba mu buƙata ta yi. Abin da ake buƙata a faɗa mai haɗarin haka, a gwada mai abin da musulunci ya shata na doka, kuma kana iya shiga wuta bisa ga wannan. Jama'a, haka ne ko ba haka ba ne? Shi ya kamata a faɗa mashi. A faɗa cewa da kyakkyawan niyya yayi, amma saƙon yana da illa. Yake cewa ɗan musulmi ba ya sha wiwi ba, ko cikin buhun wiwi yake kwana sai ya shiga aljanna. Wannan ruguzawa ne. Jama'a, ina fata kuna ganewa ko? Saƙon nan cikin shi akwai ruguza al'umma. Duk da ba haka an manufa ba, amma akwai ruguza al'umma a wannan dai yanayi da muke ciki. Dole ka kalli abin, saƙonka in ya hita menene zai haifar. Yanzu wannan ɗan shalisho ka ƙarfafa shi ko ka rusa shi? Kace ko cikin buhun wiwi yake kwana sai ya shiga aljanna. Ƙarfafa shi kai ko rusa shi kai? Ƙarfafa shi kai. Ƙarfafa shi kai. Wanda kuma yanayinmu bai kamata a yi haka ba. Wannan furuci bai kamata ya hito ga mai da'awa ba. A yanayin da Najeriya, musamman arewacinmu, take ciki. An ci mu fa da yaƙi. Duk irin shaye-shayen ga da kake gani da dilolinsu da masu fasaƙaurinsu, duk in an kwaso arewa dai ake nufi jama'a, haka ne ko ba haka ba ne? Wannan shi ya kai mu ga wannan yanayi, mata da ɗiyanta da kowa shaye-shaye. Ashe lokaci ne na a tsananta, a gwadi hukuncin da shaye-shaye ke haifarwa, ba lokaci ne na a sassauta mai shaye-shaye ba. Duk da shi manufa ta ya ruguza wani abu da ya fi shaye-shaye, ya ruguza shirka. Alhamdulillahi, Allah ya saka mishi da alheri. Shirka ita ce babban bala'i, amma shaye-shaye a ƙasar arewa, wallahi mun san inda ya kai mu yanzu. Har banditry ɗin nan yana daga cikin abin da ya kusa ko ba ya ciki? Yana daga ciki, yana daga ciki. Duk wani bala'i, shaye-shaye yana daga cikin abin da yake taimakawa zuwa gare shi. Allah ya kare mu, Allah ya kare mu. Yan uwa bayin Allah, wannan shine hakikanin addini, shine musulunci. Duk abin da ka yi ma Allah, kai fa kada ka ɗauka kana da garanti. In kana fa da zunubi, kuma sai Allah ya ga dama ya gafarta ma zunubin nan. Idan bai ga dama ba, duk abin da ka yi mai sai ya kama ka da zunubi, ya yi ma azaba, kuma bai yi rashin adalci ba. Wannan shi ya kamata kowane musulmi da ke son ya gama da Allah lafiya ya kamata ya zauna cikin zuciya ta. Amma kar ka rudu da cewa dan aljanna kake, kar ka rudu dan uwa. Allah ya kare mu. Kala sai ya ce, ala amuruka au ala amuru laka. Sarkin musulmi ya ce mai, bazan baka dama a kawo ma bi a da'ikan lazi imtana'ata an akhazihi munzu sinina. A gwamnatin musulunci ta wancan zamani, kowanne mutum irin su Abdullahi dan Mas'udu yana da allowance da ake bashi duk wata. Abdullahi dan Mas'udu bai taɓa amsar nashi ba shekara da shekaru. Sarkin musulmi ashe ko da ya zo asibitin ya gama tattarawa, ya ce a tattaro mai dukkanin allowance na shekaru. Ya ce to mu ba da umarni ga boca a je a baka duk kuɗinka na shekarun da ka yi baka amsa ba. Qala la hajata li bihi, ya ce wallahi ba ni da buƙata da wannan, ba ni da buƙata da shi. Qala sai ce ba kai ba Abdullahi, yakunu libanatika min ba'dika, kana da ɗiya kuma mata masu rauni. An san da ɗiya mata ko? Yace su muke kallo mana. Yanzu in ka mutu ba suna cikin ɗawainiya ba? To ka amsa mana saboda su. Qala atakhsha ala banati alfaqara, ya ce ranka da sarkin musulmi, kana nihin in nan mutu ɗiya na su shiga matsala ta talauci da ƙaƙaza ne? Shi kake tunani ko? Yace in wannan kake tunani, ni na magance matsalar tuntuni, na magance ta, na magance wannan matsala tuntuni. Jama'a, ashe ana magance matsalar talauci ga ɗiya da za a bari. Allah ya sa muna ganewa.
Ɗiyan da za mu bari ba su ne muke jin tsoron gasu tozarta ba? To ashe ana magance tozarta su tun gabanin a mutu, ana magance wannan. Ta wace hanya? Ta ka tara abin da ba ka iya canyewa ba, ba su ma iya canyewa, wallahi ba ita bace. Wani ya tara wannan, bayan mutuwa ta ko wata 5 ba a yi ba suka shiga matsala. Ko ba a samu wannan ba? Suna da yawa. Wallahi ba shi ne maganin ba. Amma dai shi Abdullahi yanzu sarkin musulmi yake magana da shi, ya ce in tozarta ɗiyana kake gudu bayan mutuwa ta, ni na daɗe da magance wannan. Ya ce ta wace hanya? Ya ce inni amartuhunna, ɗiya mata gare ni, na san masu rauni, sai ni zaunar da su, na koya masu Suratul Waqi'a. Kowace ɗiyata sai da ta iya Suratul Waqi'a, ta hardace ta. Sannan na zaunar da su, na ba su umarni an ya ana kulla lailatin Suratul Waqi'a. Na ce daren Allah dur kada wadda ta yadda ta kwanta sai ta karanta Suratul Waqi'a. Ya ce ka je hanyar da na bi na magance talaucinsu. Ya ce ban gane ba, ka dai koya musu karatun Suratul Waqi'a a cikin dare. Ya ce a'a, wa inni sami'tu Rasulallahi sallallahu alaihi wasallam yaqulu, ga bakin manzon Allah, baki mai daraja, na ji manzon Allah yana faɗin man qara alwaqi'ata kulla lailatin lam tusibhu faqatun abada. Bakin da ba ya karya. Manzon Allah ya ce talauci in zamna ina kaka yaya zan yi, ba shi ake magana ba. Ya ce manzon Allah ya ba mu sirri, ya ba mu sirri, ya ba mu laƙani. Ya ce duk mutum min da ya zauna yana karanta Suratul Waqi'a a duk daren Allah, to lam tusibhu faqatun abadan. Yace talauci irin wanda zai zauna ya ce kai Allah yau ga ni ban da gaba ban da baya, yace wallahi wannan ba zai shiga wannan yanayi ba. Shi ake gudu ba jama'a, shi ake gudu ko ba shi ake gudu ba? To ga maganin, ga laƙani. Yace to na yi masu wannan training, na kare da su, ba ni da matsala. To yanzu ka kalli yadda shaye-shaye ya lalata mana ‘ya'ya. Wani daren ma ko da ya fara bai sani ba, har gari ya waye bai sani ba. Ina maganar karanta Suratul Waqi'a akwai? Allah ya kiyaye mu. Walamma aqbala al-lailu, sarkin musulmi na komawa ya bashi a wurin jinya, ko ba haka ba? Dare na yi, lahiqa Abdullahi ibn Mas'ud bin Rafiq al-Ala, sai rayuwa ta yi halinta. Ba ya kake nan ba, ko ka yi da kyau ko ka yi mara kyau dai wannan gabar sai an cin mata ko ba sai an cin mata ba? Sai an cin mata. Wa lisanuhu radabin, shi yayi sa'a ko da mutuwa ta cin mai harshe ne yana danye bi zikirillah, zikirin Allah. Nadiyun bi ayatihi albayyinat, yana baiwa da alqur'ani, ko da ya mutu yana karanta alqur'ani. Fa salla alaihi jumu'un min almuslimina fihim az-Zubair ibn al-Awwam. Kar ka so ka ga irin taron musulmi a wurin yi mashi sallah. Daga cikinsu akwai sahabi babba Az-Zubair ibn al-Awwam. Summa dufina fi al-Baqi, kuma yayi wata sa'a bayan an shirya shi aka ɗauke shi aka sa shi makabartan Madina ita al-Baqi. Rahimahullahu, Allah ya kai rahama ga wannan sahabi Abdullahi da Mas'ud da sauran sahabbai. Ina jin na ya kamata mu aji karatun yau. Bayanin da daidai Allah ya ba mu lada, kuskure Allah ya yafe mana. Fa subhanakallahumma wa bihamdika ashhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilaik. Wa assalamu alaikum wa rahmatullah.